Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban makusancin Ganduje ya nisanta rashin zuwansa tarbar Tinubu da rashin lafiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai samu damar halartar ziyarar jana'iza da shugaba Tinubu ya kai Kano a ranar Juma'a ba, sakamakon tafiya ya riga ya shirya tun kafin ya aje makaminsa. Wannan bayanin ya fito ne daga Malam Muhammad Garba, tsohon shugaban ma'aikatan Ganduje, wadda ya bayyana cewa tafiyar Ganduje zuwa London tana da nasaba da wata al'ada tasa ta sirri da aka tsara tun watannin baya, ba kamar yadda aka yada cewa yana rashin lafiya ko kuma an ware shi daga ziyarar ba. Garba ya kara da cewa an shaidawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje game da ziyarar taziyar shugaban kasa, ziyarar shugaban kasa zuwa gidan marigayi Alhaji Aminu Dantata, amma duk da ƙoƙarin da Ganduje ya yi don sauya jadawalin tafiyarsa, ba a samu nasara ba saboda matsalolin jirgin sama a lokacin. A cewarsa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kokarinsa don dawo, amma hakan bai yiwu ba. Duk da yana ƙasashen waje, Garba ya bayyana cewa Ganduje na ci gaba da tattauna da manyan jigajigan APC na Kano, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da shugaban APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, domin tabbatar da nasarar tarbar shugaban kasa. Garba ya jaddada cewa aje makamin da Ganduje ya yi a matsayin shugaban jam'iyya bai karya dangantakarsa da shugaba Tinubu ba, inda ya ce dangantakarsu ta ginu ne akan girmamawa da fahimtar juna. Ya kara da cewa jam'iyyar APC ta Kano tana nan daram da goyon baya ga shugaba Tinubu da kuma darajar Renewed Hope da shugaba Tinubu ya jagoranta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.